Ga 'yan uwa musulmi, muna ƙara tuni da yake mahi yawa dai duka mun je abin da ya same mu wannan masallaci, wanda yake babban malaminmu mai da'awa daga cikin malamanmu masu da'awa kuma na'ibi na wannan masallaci, an je a gidan shi a ranar daren Laraba wayewar Alhamis aka ɗauke shi da shi da wani almajirin shi. Sannan kamin shi kwana 2 kuma a nan unguwa nan cikin kwatas ɗin nan kuma an ɗauki wani Alhaji Sabi'u wanda yake nan muke da shi masallaci koyaushe, da shi ma da iyalansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amari abun damuwa ne ƙwarai, abun baƙin ciki ne kuma abun damuwa ne. Don haka da wannan ne muka kira ga 'yan uwa musulmi, addu'o'inku suna da muhimmanci ƙwarai. Don shi al'amari na Allah subhanahu wata'ala ba babbar riga ba ce, ba iya sa sutura ba ne. Wanda ma kaka ganin kamar ba kowa ba, kai ga ganinka shi a wurin Allah wani abu ne. Don haka addu'o'inku ƙwarai suna da muhimmanci ga wa'annan bayan Allah. Muna roƙon addu'o'inku kuma mu yi masu addu'o'i da sauran dukkanin musulmin da a hannun wa'annan 'yan ta'adda. Allah ka kuɓutar da su, ka amintar da su. Sannan kuma mu ci gaba da yi makawunan mu addu'a. Sannan 'yan uwa, insha Allahu daga cikin abin da a cikin huɗuba zai iya ƙara tunatar da mu game da wasu abubuwa. ‘Yan uwa musulmi, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai, Ubangijin na farko da na ƙarshe. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu cikamakin annabawa da manzanni, shine abin yabon nan, tsira da aminci su tabbata a gare shi, tsira da aminci su tabbata ga jama'ar gidansa masu tsarki da sahabbansa ga baki ɗayansu. Rahama Allah da jinƙansa su tabbata ga wa'anda suka biyo bayansu, wa'anda suka biyo bayan bayansu har ya zuwa tashin alƙiyama. Ɗan uwa musulmi, ku sani ‘yan uwa masu girma, faɗa Allah maɗaukin sarki cewa lalle abin da Allah ya yi alƙawari to wallahi sai ya tabbata, zai zo. Dukkan abin da ka gani tun kamin a halicci komi da kowa, Allah ya ba alƙalami dama ya rubuta shi. Don haka kai bawa, dukkan abin da kake tunani ko kuma kake ji ana faɗi to yana nan tahe. Lalle alƙawarin Allah zai cika, kuma ba abin da zai gajiyar da Allah subhanahu wataala, tunda samar da mu bai gajiyar da shi ba, to haka ya kashe mu ga baki ɗayanmu ba zai gajiyar da shi ba. Sannan ya tara mu wuri guda dukkanin halittu, domin dukkan abin da ba Allah ba shine ake ce ma'alam. Kullu ma siwallah, kullu ma siwallah, fal alamu kullu ma siwallah, duk abin da ba Allah ba. Don haka daga halittun mala'iku da sammai, dubi duk girmanta, da ƙasai da abin da a tsakankaninsu, da mu mutane da aljannu da komai, Allah zassauƙi yake iya tara mu wuri guda, kuma sai ya tara mu. ‘Yan uwa musulmi, kada mu sani mutuwa kaɗai da an mutu shikenan, aka sa ka cikin likafaninka aka aje ka ƙarƙashin ƙasa, a shikenan, wannan ba iyaka shikenan ba. Karan wa'anga masu zubar da jinenan al'umma, 'yan ta'adda masu firgitar da al'umma da makamai da sauransu, masu ɓanna ga bayan ƙasa, waɗanda su kai tsaye kahirai ne a cikin wannan hali, kada su yi tsammanin cewa da ɓannannukan da suke ga bayan ƙasa cewa in an mutu wai shikenan, wai babu tashi. Wallahi akwai tashin alƙiyama, wallahi akwai tara mu a wuri ɗaya wanda yake babu tsoron da ya kai ga wannan tsoro. Wallahi akwai sakamako na ayyukan lada da wanda yake tare da su, wanda yake taimaka musu daga cikin gari da su duka. Wallahi akwai sakamako na aikin lada, kuma akwai azaba ta Allah subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa musulmi, mu sani mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Lallai haƙiƙa tsoron Allah dalili ne na dukkanin alherin duniya da lahira. Wannan ya wayoyo mu kenan. ‘Yan uwa, mu dubi, mu auna tsoron Allah, mu auna ibadan mu, mu auna dukkan ma'amalan mu da tarewan mu. Kamar kiran da aka yi muna na mu haɗu a wuri ɗaya Kara mu rarraba, har yanzu haka muke. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo mana matsala, ya sa mana tsoro. Duk yawan mu a mana ɗauki ɗaiɗai, a kashe na kashewa, a kame na kamewa, a anshi kuɗaɗe. Kaga kamar mun koma kamar da lokacin da wasu suka yi wannan irin ta'addanci na cinikin bayi, wanda yake bayan da bayi na musulunci suka wuce, wasu sun yi irin wannan abu, suna kama mutane suna saidawa. To kaga mun koma a wannan hali, iyazan billah, iyazan billah. Don haka wannan ya kamata gare mu mu tsoraci Allah subhanahu wata'ala, mu auna tsoron Allah mu, mu auna ibadunmu, mu auna tarewar mu tsakankanin mu, mu auna amanan mu, mu auna kyawawan halayen mu. Ko magana za ka yi wa, in ka san ba mai kyau bace, to ka yi shirunka, ya yi alheri gare ka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi: "Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira aw liyasmut." Yan uwa, a wata aya Allah madaukin sarki na cewa: ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka yi haka, to sai Allah ya zo muku da rahama salunki biyu, lunki biyu. A nan duniya Allah shi ba ku kariya, shi ba ku arziki, shi ba ku zaman lahiya, kuma a lahira Allah kuma ya tseratar da ku, ya ba ku rahamarsa, ita ce aljanna. A gaba ayat Allah maɗaukin sarki yake cewa kuma zai sanya haske wanda za ku tahiya da shi a can a lahira. Allah ya sa ku cikin wani haske kuna ta tahiya, wanda za ku rama irin gatsan da 'yan wuta ke muku a nan duniya. Za su ce ku 'yan masu hasken nan, sai ku ce su waiwaya su koma can lahira su nemo haskensu. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah maɗaukin sarki a bayyananmu da ɓoyenmu, mu yi guzuri da ayyuka kyawawa, mu yi guzuri da ayyuka kyawawa. Ku sani ‘yan uwa, kyawawan ayyuka su ne hiyayyen guzuri, tsoron Allah shine hiyayyen guzuri. Mu ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u na gaskiya da amana da haƙuri. Haƙuri kashi uku ne: haƙuri a cikin bautar Allah subhanahu wata'ala, mu doge, da haƙuri a cikin barin saɓon Allah subhanahu wata'ala, da haƙuri akan musibu da suka same mu. Ɗan uwa musulmi, a wani hadisi na mai tsira da aminci yana cewa: lalle na ban muku masu wa'azi guda biyu a cikin ku, matuƙar kuna nan riƙe da su, to ba za ku ɓace ba. Matuƙar kuna riƙe da wa'annan abubuwa guda biyu, ba za ku ɓata ba. Akwai mai magana a cikinsu, akwai wanda bai magana. Mai magana shine Alƙur'ani mai girma. ‘Yan uwa, mu auna, mu auna riƙonmu da Alƙur'ani mai girma, mu auna mu gani. Yanzu ko wani tun da azumi ya wuce da ya jingina Alƙur'ani, shi ƙila bai ƙara taɓa ba, sai kuma in kaka ta dawo shine azumi. Wannan kuskure ne gare mu, kuma kuskure ne ba ma aiki da shari'a a matsayin mu jiha ta farko a nan Najeriya wadda ta ɗabbaka shari'ar musulunci. Wannan ko ba a same ta a hukumance ba, dole mu a matsayin mu muna musulmi mu yi aiki da Alkur'ani mai girma, mu yi aiki, mu karanta shi, mu san abin da yake faɗi, kuma mu yi aiki da abin da yake faɗi. Na biyunsu, mai wa'azi na biyunsu shine mutuwa. Ya kamata mutuwa ta zama wa'azi gare mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka ga yanzu wurin mutuwa za ka isko nan ne wurin firar siyasa, nan ne wurin firar duniya, nan ne wurin waya, wurin chatting da sauransu dai. Abubuwa dai za ka isko ana ta yi haya haya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya mutuwa ta zama wa'azi gare mu? ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi da'a ga manzon Allah. Mai da'a ga manzon Allah hakika shine mai da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wata aya Allah yana cewa mai wanda ya yi da'a ga manzon Allah, hakika ya yi da'a ga Allah. Wanda kuma ya kau da kanshi ya bijire, to sai Allah yake ce ma mai tsiya da aminci: ba mu aiko ka ba mai tsaro ga irinsu. Duka wanda ya bijire ya kangare kamar irin wa'annan 'yan ta'adda masu wa'annan ayyuka da sauran ire-irensu na cikin riga, to duka wallahi Allah yana da yadda zai yi da su. Allah yana da yadda zai yi da kowa, yana da wurin sa kowa.
Ɗan uwa musulmi, wanda da ya da'a ga manzon Allah a cikin umarninsa da abin da ya hani da shi, hakika ya da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Ɗan uwa musulmi, mu guji saɓon Allah subhanahu wata'ala, ƙaramin shi da babba. Hakika saɓon Allah lalle yana zama dalili na samun hannuwa rashin samun ilimi mai amfani. Lalle ilimi shi haske ne, Allah shi ka dasa shi a cikin zukata. Amma saɓon Allah idan aka ci gaba da yin shi yana bice wannan hasken. Lalle ‘yan uwa musulmi, mu sani tsoron Allah subhanahu wata'ala yana zama ga bawa kariya tsakanin shi da wanda yake jin tsoro daga azabarsa. A wani hadisi na mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ku ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kai. Haka ya yi ma wani sahabinsa wasiya. Wannan kamar koyarwa ce gare mu da tarbiyya. Ka ji tsoron Allah idan inda kake, kuma ka bi mummunan aikinka da kyakkyawa domin ta shahita. Kaga dai wannan duk tausayawa ce da rangwame. In kana cikin wani mummunan aiki ka yi nadama, ka yi niyyar barin shi, ka bari, to sai ka bi shi da kyawawan ayyuka wanda za su sa sai Allah ya karkare maka wancan idan ya karɓi tubarka. Allah mai yawan karɓar tubar bayi ne. ‘Yan uwa musulmi, lalle a wani hadisi ne mai tsira da amincin Allah yake cewa bawa bai kai matuƙa a cikin tsoron Allahnsa har sai ya bar wani abu, gashi ba laifi ba ne barinsa, amma don tsoron faɗa cikin wanda yake laifi sai ya bar shi. ‘Yan uwa, mu sani yanzu shin musulmi waɗanda suka cika duniya da ilimi da ibada ga Allah da jihadi da ƙoƙarin tabbatar ɗaukaka kalmar Allah a duk inda aka kira suna zama daidai da mujirmai kangararrun bayi sun bijire ma Allah, ba su neman sauƙi daga wurin Ubangijinsu? Ba su zama ɗai. A wata aya, lalle kuna zaton wanda suka ƙirƙiri saɓon Allah, wato suka cika duniya da saɓo, suna zama kamar masu imani wanda suka yi kyawawan aiki suna zama daidai? Rayuwarsu ba ta zama daidai, kuma haka wajen mutuwarsu ma ba za su zama daidai ba. Wanda duka tunanin duk ɗaya ne, mutuwa guda ce duka, da ta masu saɓon Allah da su da masu imani, to tir aras da wannan hukunci nashi. ‘Yan uwa, mu sani abinda a takin wannan huɗuba tamu shine mashhadul ahir, ƙarshen al'amari duka, ƙololuwa ƙarshensa shine ranar da za a gargaɗa, za a kora mutanen banza, su ne kahirai, zuwa wutar jahannama. Suna jama'a jama'a, za a gargaɗa su kamar yadda aka gargaɗa dabbobi zuwa ga wani abu, har sai sun zo wurin a buɗe ƙofa inda za a watsa su a ciki. Iyazan billah, muna roƙon Allah tsari. Haka kuma a wata aya Allah kuma ya yi magana yadda za a yi ma su masu tsoron Allah wanda suka ji tsoron Ubangijinsu, za a yi masu escort, su za a yi masu su escort, za a yi masu zuwa aljanna. Za a yi ta gwada musu ga inda za ku bi su ta biyowa. Kaga da wanda an ka gargada kamar an gargada dabbobi da wanda an ka yi ma escort, kaga akwai bambanci. Har sai sun zo ga ƙofarta, masu tsaron ƙofar nan suna musu salamun alaikum, kun ji daɗin ku, ku shiga ciki kuna masu halin wanda aka kaddara mu dawama. Allah ka sanya mu cikin irin wannan bayi. Ɗan uwa, daga cikin ayyuka kyawawa da muke yin magana a cikin huɗubanmu, yana da kyau mu ba junanmu shawarwari kuma biyayya ga shugabanni. Gaskiya ne, muna da masu unguwaye, muna da kuma dagatai da sauransu. Idan suka zo da wata shawara, to yana da kyau mu karɓe ta, mu dube ta da idon basira, domin mai unguwa shi kaɗai ba zai yi shawara ba sai tare da wasu masu tunani da hankali da ilimi. Don haka yana da kyau mu ba da goyon baya ga shawarwarin da aka zo da su, kuma mu ba goyon bayanmu shine mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu kuma mu taimaki kanmu. Idan wani abu ake nema gare mu, mu yi ƙoƙarin sawa, ka yi ƙoƙarin sa jarinka kuma don Allah. Idan ka sa, to kuma sakamakonka na wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma ka ba da goyon baya Ga wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al-azim al-jalil yazkurkum washkuruhu ala namihi yazidkum wa aqimis salah.